Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Su sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hajiya Zinat ta ce, "Ko ɗaya wallahi, ai mu da ganin ranar ɗaukar cikin nan sai dai mun gani." Da amusement Hajiya Madina ta ce, "Kina nufin me kenan?" Cikin halin ko oho ta ce, "Ai shekaran jiya yaran nan suka haɗe." Abin ita kanta da take faɗa ya bata mamaki, bare Hajiya Madina da ke sauraron ta. Sai ta ce, "Bilkisun ce ta sanar da ke?" Girgiza kai ta ce, "Ina fa za ta faɗi gaskiya, ai ta san ba ta da gaskiyar ne, tsabar hauka ne da rashin tunani ya sa ta yi abin da ta yi." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sauran katse ta Hajiya Madina ta yi tana jujjuya mata yatsa ta ce, "Ai mu ne marasa gaskiya, Hajiya Zinat." Da mamaki ta ce, "Mu kuma?" Gyaɗa mata kai ta yi kafin ta ce, "Can you imagine? Ba mu fa tsaya mun saurari ainihin dalilin yarinyar nan ba fa, kawai muka ɗau mataki. Kenan in har a daren washe garin dawowarsu ne suka sami matsalar nan, kamar yadda ta faɗa, to lallai akwai ɓoyayyen lamari. Dan ban ga alamar rashin jituwa ba a tsakaninsu saman fuskar Z da safen nan. Dan ya shigo gaida ni har ya so ya yi min maganar matsalar, amma na kauce mai, ban bari ya yi ba. Dole zaluntar yarinyar nan ya yi, I just pray ba fin ƙarfin ta yi ba, ta ga ba za ta iya zama da shi ba. Again ya kuma ƙara mata takaicin maganar wata a daren farkon su. Don har in dai wannan ne dalilin, then I must say Z bai da hankali." Ran ta ɗan ɓaci ta ida maganar, sai Hajiya Zinat ta ce mata, "Ni kam duk ba blame games ɗin nan ba, wannan damuwarsu ne, amma ki sani yanzu haka right now Z na gidan nan can ɗakinta." "Bilkisu?" Mamaki ƙarara saman fuskar Hajiya Madina ta ce, "Ban gane ba, Aminiya." Dadawa Hajiya Zinat ta yi kafin ta amsa mata, "Yanzu kuwa za ki gane." Na ta sanar da ita exactly abin da Alawiya ta sanar da ita. Wani shewa suka yi, sai Hajiya Madina ta ce, "Ba na kusa da ke da mun tafa. Ai dama na gaya miki duk borin da za su yi mata da miji ne, matsalar sai in har ba su san junansu ba, amma matuƙar suka sani to fa ba faɗa ba ko yaƙi suka yi za su dawo su liƙe ni. Yanzu ke da ke gidan kin ma san lokacin da Z ɗin ya shigo miki gida?" Girgiza kai Hajiya Zinat ta tana mamakin 'ya'yan nasu. "Kin gani, don haka ƙala karki ce da su su gama sulhunta kansu su gyara, babu ruwan mu ciki. But kafin nan, ya aka yi kika san abin da ya faru, wa ya sanar da ke?" Murmushi ta yi ta ce, "Zainab matar Jamil." Cikin son jin labari ta ce, "Gaya min mana." Ta mayar mata zancen ta ɗora da, "Sam ni ban yi tsammanin kishin Bilkisu ya kai har haka ba. Duk fa ta haukace da yawa." Gyaɗa kai Hajiya Madina ta yi ta ce, Manta su kishi ai haƙun ne, don ta yi kishinsa ba laifi ba ne, but mu dai zuba musu ido, what goes around come around." Murmushi Hajiya Zinat ta yi sai ta ce, "Wai fa tare suke, ni abin ma har yanzu dariya yake bani. Ki ga fa yadda yarinya ta kalli fa yadda yarinyar ta zaƙe, ita fa san babu ita babu shi, but ko me ya canja ta?" Da dariya ta gama maganar, wanda har sai da Hajiya Madina ta taya ta dariyar. "Ai bari su kawai, za su gane kuransu, mu suke son rainawa hankali, su mai da mu ƙananun mutane." Dariya suka kuma yi kafin daga bisani suka yi sallama. Har suka gama wayar nan mamakin Bilkisu da Zaid bai bar su ba. A nan ɗakin Bilkisu kuwa, bayan fitar Alawiya, iska Bilkisu ta furzar cikin son kare kanta ta ce, "Please, in ka san blame games ka zo playing da ni har gidanmu, just go away. I don't want to hate you more." Zafi take ji cikin ranta don ya yi putting blind face to matsalar. Yana son ce mata bai san me ya faru ba. Kenan ita ce mahaukaciya mai ɗaukar sonsa da kishinsa a kanta tana yawo da shi. Haɗe hannuwansa ya bisa ƙirjinsa yana binta da kallo da mamakinta. Ya kasa barinsa. Mutum da mood swing haka?
Da tana da ciki ne sai ya ce ɗaya daga cikin changes da ke samun mata ne kenan in sun yi conceiving, amma ita babu shi but gets irritated easy. Yana kallon ta ta gama maganar da za ta yi, shi dai nashi ta ba shi chance su yi magana ya ji damuwarta, don yana son tafiya Yola washe gari, kuma bai son tafiyar da damuwar Bilkisu a zuciyarsa. Takowa ya kusa da ita, ya durƙusa, ya kawo hannunsa ya haɗa da nata yana kallon ta. Tun ba ta son kallonsa har ta mayar da hankalinta kansa ta shiga kallonsa. Sai yanzu take ƙare masa kallo tsaf a tsanake. Kyawunsa da kyawun shigar da ya yi take yabawa a ranta, sai kuma kishinsa ya biyo bayan yabonsa da take yi cikin ranta, don ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Ko ina zai tafi da ya yi wannan irin adon, she just pray ba fita zai yi ba, tana roƙon Allah ya sa don ita ya yi adon. Ɗago idanuwanta ta yi ta sauke saman fuskarsa, ta tsare shi da idanuwa, shi kuma sai ya ɗauko attention ɗinta. Shi kuma sai ya ɗauka attention ɗinta ta bashi, don haka ya fara magana cikin lumana da son samun mafita. "Bilkisu, ki saurare ni, ki bani breathing space in maki bayanin matsalar da ya kawo mana kai, but ba zan iya explaining kaina ba har sai na san damuwarki. Ki yi haƙuri ki sanar da ni matsalar mene miki da kika ɗau wannan matakin a kaina." Ajiyar zuciya ta sauke tana mai kallon ƙwayar idanuwansa. Tana so ta yi fushi da shi amma ba za ta iya ba. Idanuwansu cikin na juna ta girgiza kai tana mai juyar da kanta gefe. Sai ya saurin riƙo fuskarta. Ya dawo da shi direction ɗinsa. Suna kallon juna sai ya girgiza mata kai. "Kar mu fara da haka. Baki za ki buɗe ki min bayani. Sam ba na son hayaniya, Bilkisu, but you made me raise my voice on you. Why?" Kallonsa ta yi idanuwanta na ciccikowa da hawaye, sai ta fara magana cikin karayar zuciya. "Na san ba ni kake so ba, na san ba a hayyacinka aka haɗa mu aure ba, na san ba so na za ka yi ba, ko a wani duniyar. Amma ka sani ni ma ba yin kaina ba ne zama tare da kai. Ban taɓa mafarkin zama inuwa ɗaya da kai ba, don ba mu da kyakkyawar fahimtar juna. A ranar da na bari abu ya shiga tsakanina da kai, a ranar ka yi manifesting min real you. Nuna min tsana tsantsa, ka min kora da hali Zaid, you shall have been patient, da na bar maka rayuwarka at a twinkle of an eye, ba sai ka nuna min ƙararar tsanar da kake min ba, for a very long time. Shiru ta mai bata ci gaba da maganar ba, sai ya ɗan ɗago daga tsugunnen da ya yi, head ɗinsa ya zo daidai da nata, yana binta da kallon da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ita kuma ta sauke kanta ƙasa don hawaye ne ke son zubo mata, kuma ba ta so ya ga weakness ɗinta. Cikin sanyin murya ya shiga yi mata magana, kalmar farko sai da ya saukar mata da kasala. "Baby, you see, ba na son ki saka wani abu a ranki after what happened between us that night. Na yi ƙoƙari don in ga na gane damuwarki, amma baki bani chance ba. A yanzu da muka haɗu kuma kina son mayar da maganar wani abin daban. Can you please spot out the main point of concern to me? Ban san laifin da na miki ba." Idonta ta zuba masa har ya gama maganar. Sai ta hau girgiza kai tana cire hannunta cikin nasa, ta matsa baya kaɗan haɗi da ture shi daga jikinta. "Zaid, ka faɗa min irin tsanar da kake min. Zaid, ka faɗa min irin tsanar da kake min. Please tell me." Abin ya ɗaure masa kai. Shi tambayar ta yi, amma ta juyar da magana zuwa kansa, sai ya ce, "Bilkisu, ba na son wani blame games anymore. Just tell me, me na miki?" Idonta ya canza launi ya ƙanƙance, don ba ƙaramin kuka ta sha ba. "Baka san laifin da kai min ba?" Muryar ta can ƙasa ta yi maganar. Sai ya girgiza kai yana mai ƙara riƙo hannunta cikin nasa. "Zaid, my first reunion with you, you didn't even remember me. Wata fa ka rinƙa kira, sunan wata ka rinƙa nanatawa sama da abin da zan iya ƙirgawa. I gave you something precious in my life, but you handled it carelessness. Saboda ka tsane ni, Zaid, you broke me into pieces. You made me hate you. A hate that has no limitations. A hate that is created out of trust. The hate you gave me was a massive one. Baka san abin da ke raina ba akan rayuwarmu, amma you diminish everything. You change our fate. You spoil everything and I hate you for that. I hate you for tarnishing our future, my future. I hate you for that, Zaid." Sai ta shiga dukan sa ƙirjinsa tana kuka don ta kasa riƙe hawayenta don abin na mata ciwo duk sa'ilin da ta tuno kalmar da ya faɗa mata na cewa "Yes, I have feelings for her And you can't do anything about that. Sai ta ji ranta na mata zafi, dan da a ce bai nuna mata abin da yake buƙata daga gare ta ba, da ba za ta ji zafin ba sosai. Amma ya nuna mata halinsu na maza, ya sami abin da yake nema daga gare ta, ya ji ta ishe shi. Bai hana ta ba, don ya san huce haushinta take yi, kuma hakan ya fi da ta zauna da damuwarsa cikin ranta. Tana kallonsa a matsayin weird person and not gentle. Dan ƙashin kanta ta bar shi ta daina dukan nasa, ta kuma ture shi tana share hawayenta. A yanzu ya ƙara fahimtar sunan Asma'u ne ba ta son ji kwata-kwata, kenan saboda ya kira sunan Asma'u ne ta birkice masa a ranar, har ta yi punishing nasa haka? Kallon ta ya ce, "Did you not like Asma'u?" Rinsa idanuwanta ta yi da ta ji ya kirawo sunan Asma'un. Daɗin wani abin takaicin ya kuma rura mata a ranta by calling Asma'u's name. Ba ki son jin sunan Asma'u ne? Cikin bala'i ta ce, "Get lost, just go to hell, I hate you." Harbinsa ta yi da filo da ke kusa da ita. Daga haka ta tashi ta bar masa ɗakin ta shigewar ta toilet. Zama ya a ƙasa yana tunanin ta yadda zai ɓullo wa lamarin Bilkisu, don in ya bar ta a haka abin zai yi mata yawa. Dole ya fahimtar da ita alkhairin da Asma'u ta mai a baya da dalilinsa na son tafiyarta. Dalilinsa na son tafiyarta. He have to create an atmospheric understanding between them. Dan baya son hatred ɗin da Bilkisu ke da shi akan Asma'u yayi yawa. Ita ma ai mutum ce, kuma yarinya ce. She could be treated as a human and not an enemy. Tashi ya yi nufi bakin ƙofar toilet ɗin, ya manna kunnensa, sai ya ji shiru, hakan ya saka shi yin magana. "Bilkisu, I have to get going. Ina son tafiya Yola gobe. Na so mu tafi tare da ke, but ba na so in takura miki. Dan na lura ba ku da fahimtar juna. But if you have studied Asma'u, za ki gane cewa yarinya ce marar matsala da damuwa. You will like her. She is very simple and friendly. Believe me." Tsakaninsa da Allah yake maganar, dan shi bai ɗau abin a matsayin wani babba ba, sai daga cikin bayin ya ji tana ce masa, "Zaid, ka tafi mana, hala riƙe ka na yi? Na hana ka tafiya ne? Go, go, go to Asma'u. I never taunt you, do I?" Yana iya sensing ɓacin rai cikin muryarta, don haka ya ce, "Ƙarya kike yi, na san ba ki son yarinyar nan, kuma kina faɗa ne don you are up to something." Abin mamaki, wato bai ma yarda da ita ba kenan yake nufi, don haka daga bayin ta ce da shi, "Duk ba laifinka ba ne, laifina ne da ban Duk ba laifinka ba ne, laifina ne, da ban taimake ka ba, na barka da duk hakan bai taso ba." Daga haka ta fito daga bayin, yana kallon ta cikin azama ya zo zai riƙe ta. Banka mai harara ta yi, ta yi waje, shi ma sai ya biyo ta, ya manta ba gidansu ba ne, daga shi sai ita. Tana tafe tana da na sanin yardan mai ya haɗa jiki da ita, shi kuma yana faman kiran sunanta, yana ce mata ta tsaya su yi magana. Amma ko kallonsa ba ta yi ba, suna falon suka ja birki. Suna isa falon suka ja birki, don ganin Ummu da suka yi zaune nan wurin, ita kuwa tana ganin su, ta yi kamar bata san Zaid ɗin na gidan ba. Dama, sai ta kalle su da fara'a ta ce, "Hello." Kasa amsa mata suka yi, sai Bilkisun ce ma ta yi ƙarfin halin zama a ɗaya daga cikin kujerun falon. Shi kuma cikin jin nauyin Ummu ya ƙasa da kansa, ya zo har gabanta ya tsugunna, ya gaida ta. Amsa mai tai tana tambayarsa jikinsa, sai ya amsa da alhamdulillahi. Daga haka ya tashi yawa Umma sai an jima yana kallon Bilkisu. Don so yake su yi magana, amma ko inda yake bata kalla ba. Hasali ma juyar da kanta ta yi zuwa wani gefe. Bai da zaɓi, haka ya fita ya wuce. Duk motsinsa akan idon Hajiya Zinat yi ta kamar ba ta wurin. Yana fita Bilkisu ta ja wani tsaki mai ƙarfi kafin ta bar wurin rai ɓace. Ita dai Hajiya Zinat abin dariya ya bata, don haka ta dara har da tafe hannu. Da wani zai zauna ya bata labarin wannan diramar da ake mata a gida, ƙaryatawa za ta yi, ta ce ba gaskiya ba ne, sai dai gashi nan tana gani da idanuwanta. Lallai Bilkisu ta ɗauko da zafi, sai dai kamar yadda suka yanke hukunci ne akan shawarar zuba musu ido su ga iya gudun ruwansu. A nan ɗakin ta ga magungunan. A nan ɗakin ta maganganu ta shiga ita kaɗai. "Bilkisu, Zaid ya gama raina ki, har ya rinƙa miki maganar wata a gaban idonki. Duk don ya raina ki ne, kuma saboda ya gano kina son sa da yawa, shi yasa. You just have to control yourself. Ki daure ki cije, ki daina nuna mai damuwarki a sarari because he will only break you down. Remember what Auntie Z told you Akan yawan kishi. She told you that zai janyo miki raini, and you see that ya ɗauko hanyar raina ki, Bilkisu. Do something, do something reasonable. Try to maintain your formal image. Try, try, you can. Just keep on calming and controlling yourself. Furzar da iska ta daga bakinta, nan take halayyarta ta ainihin Dr. Bilkisu Muhammad Suleiman, aka Baby Doctor, ya resuming back. And then she thought of living her old-fashioned life. And about that, za ta ci gaba da jiran ranar da zai dawo hayyacinsa ya yi realizing cewa shi ma yana son ta. She knows that she lost something, but definitely ta san wata ran Zaid zai gane muhimmancinta. She just have to let him be for now. Throughout ranar nan har zuwa dare haka ta yi su babu jin daɗi, but abu ɗaya take tunowa ta ji sanyi a ranta, wannan abun kuwa shine ita ɗin matarsa ce, ko babu so a tsakaninsu, aure ya haɗa su, and she promised not to intrude into his affairs har sai ya dawo hayyacinsa. Da tunaninsa ta kwanta har bacci ya ɗauke ta, bata daina tunaninsa ba. She miss him, she miss everything about him. Kewarsa ne da kaɗaici suka dame ta, sai dai ta rantse ba za ta kuma zubar da hawayenta a kan Zaid ba. Da ya bar gidan su Bilkisu, gida ya koma don fasa fitar ya yi, ya nufi can bayan gidan, ya zauna a poolside yana tunani kala-kala. Ga Bilkisu ga Asma'u, ya rasa da wanne zai ji. Ya san Bilkisu matarsa ce and he feels bad a lokuta da dama, especially in suna faɗan nan a baya, suna zama peaceful. Especially in suna faɗan nan. A baya suna zama peacefully, but tun ranar nan da abu ya shiga tsakaninsu ta fara ƙinsa, har ya kai tana furta mai kalamai maras daɗin ji. In har ta iya ce mai ta tsane shi, abin da ya mata ya ɓata mata rai ba kaɗan ba, don ta nuna ƙarara, and he don't blame her. A nan ya shiga tuna lokacin da ta rinƙa dasa mai maganganu, ta rinƙa nanata mai kalmar hate, baya son tunawa. Sam bai san me ya shige shi ba da ya kasa daina kiran sunan Asma'u a gaban Bilkisu. Ko dan yana tunanin ba Sam bai san me ya shige shi ba da ya kasa daina kiran sunan Asma'u a gaban Bilkisu ba. Ko dan yana tunanin ta ne? Juyawa ya yi saman bedcourt da ke poolside ɗin, yana mai ci gaba da tunaninsa. As a responsible person, dole ya kare haƙƙin mutanen da ke kusa da shi. And Asma'u has once helped him. She saved him from that incident. Bai kamata ya saka mata da haka ba, bata cancanci haka ba. Tunowa ya da ranar da abin ya faru, ita ce mutum na ƙarshe da ya gani ya kuma ji tana ba shi ƙwarin gwiwar ya tashi ya yaƙi Mudal. And he knows in ba ita ba, wa ya taimake su suka bar dajin nan? Shi yasa yake ta son komawa ya san halin da take ciki. But yana ji kamar in ya tafi zai ɓata Bilkisu rai. She might not be happy with him, but dole ya yi striking balance between his wife and Asma'u. Juye-juye ya rinƙa yi har azahar ta yi, sannan ya tashi ya hanyar masallaci. Bai dawo gidan ba sai da aka idar da la'asar. Yana dawowa ya nufi hanyar ɗakin Amminsa don ya mata magana, don ya mata sallama, saboda ya yanke hukuncin komawa can gidan because the more he sees Bilkisu's house, the more he feels guilty, and baya son hakan. Kuma ya yi tunanin in ya tafi can, maybe Amminsa ta canja ta dawo masa a yadda ya santa, because waɗannan attitude da take masa baya jin daɗin su. Da shigarsa ta nufo hanyar fita don tana sauri za su tafi wurin meeting ɗin da za su yi. Sai ya ga kamar she get irritated easily by merely seeing him close to her. Don haka tun kafin ta ce mai wani abin ya riga ta da, "Ami, please wait. I'm here to tell you that zan koma can gidan." Kallonsa ta yi, zuciyarta kuwa falfarin ciki ne, don ta yi zaton yau kansu faɗa suka yi suka yanke shawarar komawa gidansu. Sai ta ce mai, "Alright, wish you luck, baby." Babu damuwa akan fuskarta yayin da take mai maganar, sai ya ji guiltiness ya kama shi. Why is his Ammi behaving like this? Kamar bata damu da shi ba. Tare suka fito ya ce da ita, "Ina za ki tafi, Ammi? Sai in kai ki." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Don't take the trouble, Zaid. Tafi kawai, Allah ya tsare." Tana gama faɗar haka ta wuce, sai ya tsaya saman bene na ukun ƙarshe yana wondering halayyar mahaifiyarsa da take nuna mai a kwanakin nan. Yana saukowa zuwa benen ƙarshe ya hangi Afzal. Dama tun jiya rabonsa da ita. Daman tun jiya rabonsa da shi, sai ya yi saurin kiransa. "Afzal!" Tsayawa ya juyo, sai ya ga yayansa ne, don haka ya dakata yana jiransa. Ƙarasawa ya.
Zuwa inda Afzal ɗin yake ya tsaya yana kallonsa kafin ya ce, "Afzal, you are also avoiding me, hmm?" Da surprise face Afzal ya ce, "Yaya, ni na isa ma? Good afternoon, ya jikin naka?" Girgiza kai ya ce, "Jiki da sauƙi." Daga haka suka ji muryar Ammi tana kiran Afzal ɗin akan ya zo. Juyowa ya kalli yayan nasa yana mai ce da shi, "Yaya, bari."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.